Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan course na website design and development. Ga abubuwan da za mu yi a lesson 21. Akwai timers, under timers muna da set timeout, sai kuma under set timeout akwai function with name, function with parameters or argument, clearing timeout, sai kuma set interval, shi ma under shi akwai function with name, function with param or argument, sai kuma clearing intervals. Timers shine aiki da wasu function domin ka running ɗin wani code a wani lokaci. A JavaScript akwai wannan. Idan zan baku misali, kamar yanzu alarm na waya, kun ga ai za ka je ne ka saita lokaci, ka ce lokaci kaza kake so a yi ma alarm ɗinka. Lokaci yana yi sai ka ga wayarka ta yi ringing na alarm. To ana aiki da wasu function ne a cikin programming language. Shi na JavaScript akwai set timeout da kuma set interval. Kamar dai yadda za ku gani a farko, gashi nan aka ce timers, it is set to schedule an execution of a code. Sai kuma ga example nan a ƙasa aka ce gashi nan wannan once in a time using set timeout. To wannan function ɗin a JavaScript za ka yi aiki da shi ne domin ka yi running ɗin code sau ɗaya misali, ko a rana ko kuma a rayuwa ma gaba ɗaya misali, ko kuma kawai sau ɗaya idan mutum ya zo shafinka na wannan ɗinka kenan. To a ƙasa gashi nan misali kamar a real life things, sai aka ce gashi nan burning old books. Tunda kun san duk abin da aka ƙona shi an ƙona shi kenan har abada, shi kenan ba zai dawo ba, sai dai wani abun kuma daban. To shine wannan kaga once in a time kenan misali. Sai kuma na biyu gashi nan aka ce continuously using set interval. To shi kuma wannan set interval zai rinƙa running ne, sai kuma ya bada interval na zuwa wani lokaci. Kamar alarm misali, idan ka saita shi a waya, akwai wanda za ka ce misali kullum ta rinƙa ringing sau ɗaya ko sau biyu. Akwai kuma wanda za ka sa kawai misali sau ɗaya za ta yi, shi kenan an gama da wannan. To amma wanda za ka sa misali kullum ya rinƙa ringing zuwa wani lokaci, shine nan muka bada example a ƙasa gashi nan misali five daily prayers time. To kuma shi ai kullum ne, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, gobe ma haka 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 za a yi ta har zuwa ƙarshen rayuwa. To shine wannan ake using da wannan set interval ɗin nan sai ta yi ma alarm ɗinka. Shi kuma wanda za ka yi running once kawai sau ɗaya misali, shi kenan sai ka sa wannan set time out. Time out yana yi shi kenan ya gama. Yanzu za mu shiga ciki kuma mu ga yadda suke aiki insha Allah. Yau kamar yadda na gaya muku a baya, shi set time out ana aiki da shi ne domin a yi running ɗin code sau ɗaya misali. Gashi nan aka ce running code only once a ƙasa kenan gashi nan. To yanzu za mu ba ku example ku ga yadda yake aiki. Na farko, idan za ka yi aiki da wannan functions ɗin, sai ka fara creating ɗin function, sannan kuma sai ka zo ka saka shi a cikin wannan function ɗin na timers kenan. Na farko misali yanzu zan fara cewa set, sai na time out. Kun gan shi a haka? Sai na buɗe parenthesis. Zan sa semicolon a ƙarshe, sai na zo nan tsakiya. Nan misali zan ɗan raba shi, bari na fara sa function. Kun ga ya bani function ɗina. Sai na dawo bayan wannan curly braces ɗin, sai na sa comma, sai na space. To a nan space ɗin da zan yi, kun ga nan na farko ga function. To wannan space ɗin da na bayar a nan zan rubuta lokacin da nake so ya mun. To a nan yadda lokacin yake aiki, idan misali na sa 1 sai na 0 0 0, kun ga 1000 kenan ko? To yana nufin second ɗaya kenan, saboda a millisecond yake aiki. Idan na sa 1000 ina nufin second ɗaya, a mun running code ɗin nan bayan second ɗaya. Idan na sa 2000 misali ina nufin second biyu. Idan na sa 3000 ina nufin second uku. Idan na sa 10,000 ina nufin second 10. Amma kuma yadda za ka yi shi ya sauƙaƙe ma aikin nan, ba sai ka ta sa misali kamar yanzu idan za ka sa abu na minti ɗaya, kun ga za ka sa 60,000 kenan ko? To ba za ka sa wannan ba, sai misali ka sa 1000 sai ka multiply by 60. Kuma kamar wannan math operation ɗin da muka yi kenan. Sai ya zama na cewa wannan 1000 ɗin ai multiply ɗinta by 60 sai ya baka misali 60 second, shi kenan sai ya zama misali minti ɗaya kenan. Idan kana so kuma ya zama na awa ɗaya misali, idan ka ce 1000 multiply by 60, kun ga ya zama minti ɗaya kenan, sai kuma ya multiply by 60, kun ga ya zama na awa ɗaya kenan, minti ɗaya misali sau 60. To idan misali har adadin wasu awanni kake so, misali 1000 multiply by 60 by 60, misali 1 hour. To misali kamar awa 5 kake so, bayan awa 5 sai ka ce times 5. Misali kamar yanzu 1000, sai na ce star 60. Kun ga wannan ya bani minti 1 kenan. Na kuma yin space, sai na kuma cewa star, na kuma cewa 60. Kun ga ya bani awa 1 kenan ko? Sai na kuma cewa space, sai na multiply by, sai na ce 5, 5 hours kenan. Idan na sa 3 ya zama 3 hours. Amma ba ka son ka sa dogon abun nan, za ka iya creating ɗin variable a waje. In kai creating ɗin variable, sai ka sa wannan expression ɗin naka 1000 by 60 by 60, ta yadda kawai sai dai ka sa misali total variable ɗinka, kamar ka sa mai suna misali my time ko wani abu, kawai sai ka ɗora shi a gurin. Shikenan, ita JavaScript za ta gane, sai ta yi ma running ɗin code ɗinka. Amma yanzu zan fara muku aiki da wannan na 1000 ɗin nan zuwa 2000, tunda 'yan sakanni ne za mu yi aiki da su yanzu insha Allah. Wannan dai yadda za ka yi aiki da awanni ne. Idan ma kwanaki kake so misali, sai ka yi times 24, sai kuma times kaza times kaza, ya dai danganta dai, sai ka zo program ɗin sai ka yi ta trying ɗin abubuwa sai ka gani insha Allah. Amma yanzu nan zan saka sakan 1. To kun ga nan na sa timers kenan ko? Sai na dawo nan. Already nan gurin gashi nan function ɗina, to amma bai ma gama samun function ba, sai na ƙarasa wannan suna. Function. Kun ga na saka, daman sai ka yi parenthesis, sai ka yi space, sai ka dawo kuma tsakiyar wannan curly braces ɗin nan, sai ka danna enter. To a nan gurin zan saka abin da nake so. To idan ina so na ga wani abu, sai dai ne console.log, shine zai nuna min a console. Wanda idan kuma a shafin ka ne misali, sai ka ce kamar alert wani abu, ko kuma a yi wani aiki, ko a canza shafi kala kaza, ko a buɗe kaza, ko dai wani abu. Yawanci game ma suna aiki da irin wannan abubuwan ne domin detecting ɗin yadda user yake aiki da kuma ɗan wasan ka. Suna aiki da wannan abun lokacin ne. To mu a yanzu nan za mu ce console.log. To yanzu nan idan na yi running, za ku ga abun ba zai jima ba dai ta fito saboda sakan 1 ne. Amma bari na danna run. Kun ga ta fito da ta ɗan jinkiri. To amma yanzu bari na sa kamar sakan 5 misali. Misali nan gurin sai na goge, sai na saka 5. To a nan kuma sai na sa kamar string ma misali. I run in kamar 5 seconds. Kun ga I run in 5 seconds? To yanzu nan bari ku jira. Yanzu idan na taɓa sai mu ƙirga mu gani. Zan taɓa run yanzun nan. Kun ga ya zo? I run in 5 seconds. To haka idan ka sa sakan 10 ma, haka haka za ka yi ta ganin abin yadda yake aiki kenan insha Allah. Yanzu kuma bayan wannan, kun ga mun saka function ɗinmu ne a ciki. To akwai kuma wanda za ka yi, sai ka sa function ɗinka a waje, sannan kuma sai ka shigo ciki, sai kuma ka yi running ɗin shi da sunan wannan function ɗin. Yanzu shi ma za mu shiga mu ga yadda za mu yi insha Allah. A wannan shi nuna muku yadda za ku yi aiki da sunan function, ku sa shi a cikin set timeout function, ku yi running ɗin shi ba tare da kun sa function ɗin a cikin function ɗin lokacin ba. To yanzu na farko za ka fara creating ɗin function ɗinka ne. Already mun yi da ku a baya, za ka sa function keyword. Kuma ga shi nan idan ka taɓa function nan, ga name ɗin shi nan, ga kuma curly braces nan, zan yi space. Misali code here, zan dawo daga baya na sa code ɗina. Sai kuma na zo nan sai na saka mai irin sunan da nake so. Misali kamar na sa my time. Za ka iya sa my alarm ko mai wani abu. Sai na zo nan gurin sai na ce console.log. Yanzu sai na sa duk abin da nake so, misali kamar run out, ko ba ma run out ba, bari na sa kamar it is time. Already kun san yadda ake running ɗin function. Idan na sa yanzu my time, zan sa parenthesis. To yanzu ina yi running, za ku ga it is time ya fito a cikin console. Kun ga it is time ya fito na cikin function ɗin nan. To yanzu misali kamar idan muna so mu sa shi zuwa wani lokaci, sai na fara goge wannan, sai na yo ƙasa, sai na sa set, sai na time out. Idan kun kula za ku ga set ɗin ita kaɗai ce da ƙaramin baƙi, sai kuma time ɗin T ɗin farko aka yi capital letter misali, sannan kuma sai ragowar time out ɗin sai aka yi su da small letter. To haka ake rubuta shi, sai ka yi fara mai parenthesis, sai na dawo tsakiyar shi. To yadda zan yi, idan ba ku manta ba, a wancan Mun fara sa da function da komai da komai a cikin shi. To shi wannan kuma yadda za mu yi, sai kawai mu saka sunan function ɗin. Zan sa my, sai nayi time. To kusan yadda ake idan za a kira function ana saka parenthesis. To shi wannan ba za ka sa mai parenthesis ba saboda a cikin wani function ɗin ne, ko sai dai ka yi comma, sai ka yi space, sai mu saka kuma lokacin mu a nan gurin kenan. Misali idan ina so zan iya sa 1 second, amma 1 second yayi kusa kusa, bari na sa kamar 5 second. Kuma zan iya sa misali kamar yanzu 1000 times 5, kamar 5 second kenan, ko na sa ma times 7. To yanzu bara na yi running. Already dai ga it is time ne a ciki, amma zai fara ɗauke mana, sai kuma ya kuma dawo mana da shi, ko kuma ma bari na canza suna. Kuma it is second time. Sai na yi running yanzu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kun ga ya sa mana gashi nan it is second time, kuma already na yi 1000 ne multiply by 7. To haka za ka yi ta using da expression na maths, sai ka sa daidai lokacin da kake so. A wannan kuma zan nuna muku yadda za ku yi aiki da parameters na function, ku yi printing ɗinsu a cikin set time out. Idan ba ku manta ba, already akwai abin da muke kira da parameters or argument a cikin function, wanda za ka yi using ɗinsu kamar variable, sai kuma yin console log ɗinka. Yanzu bari na fara creating ɗin function ku gani. Idan na sa function, zan gyara wannan suna. Bari na kuma sa mai suna kawai my time. Sai na zo ciki, na zo wajen parenthesis ɗin nan, misali in sa parameter 1, sai na comma ne space parameter 2 misali, sai na ce console.log, sai na ce parameter 1, zan iya cewa kamar plus parameter 2. To yanzu idan na zo nan, zan fara running ɗin function ɗina, na sa my time. Yanzu bara na yi running a cikin console ku gani. Kun ga ya sa none, not a number, saboda ba ma mu ba su value ba. Amma idan da zan zo ciki kuma, misali sai na sa 5, sai na space, sai na sa 7. To kun ga parameter 1 shine 5, 7 kuma shine parameter 2. Abin zai bamu 12 kenan. Yanzu ina taɓawa, kun ga ya bamu 12 a ciki kenan. To yanzu da wannan misalin za ka iya sa string ko wani abu, bara mu saka shi a cikin set time out. Sai na yo ƙasa, sai na ce set time out, sai na sa parenthesis, sai na dawo na farko na fara sa function ɗina my time, bayan parenthesis sai na space, misali cikin 3 second, 1, 2, 3. Yanzu bari na fara yin running. Idan na yi running, yana kaiwa zai sa wannan nine ɗin. Kun ga ya kai, ya sa mana nan irin yadda aka running ɗin function ɗin farko. To saboda ba a sa wa parameters value ɗin ba kenan, amma kuma sai kai tunani, to tunda wannan ba parenthesis, to ta ina za a sa parameter? To yadda ake, sai ka dawo wannan bayan 3 ɗin nan. Nan misali ga function name na farko, sannan kuma ga time, sai kuma ka kuma yin comma, sai kai space. Yanzu duk abin da na sa na farko, misali yanzu na sa 9, sai na kuma yin comma ne space. Idan na saka 6, kun ga wannan zai bamu wannan 9 ɗin tana nufin parameter 1, ita kuma 6 ɗin tana nufin parameter 2 kenan. Kun ga wannan idan muka tara shi da kuma zai bamu 15 kenan. To idan na yi running, kun ga 15 ta fito. To haka ko guda nawa ka ƙara, misali parameter 3, parameter kaza, parameter kaza, to don haka za ka yi aiki da su, sai ka yi ta space kana ta ƙarawa in sha Allah. A wannan zan nuna muku yadda za ku dakatar da dukkanin wani time out da kuka sa misali. Kusan wani lokacin misali za ka iya sa alarm a wayarka, to sai kuma ka ga cewa a to ai ba ka ma da buƙata misali, ko ka riga ka aiwatar da abin da kake so, to alarm ɗin ya zama kamar useless kenan. To sai ka je ka ce kawai ka cire alarm ɗin daga cikin wayarka. To shi ma wannan akwai yadda ake, ko da ace ka saita time out, to akwai yadda za ka yi sai kawai ka cire shi ne wannan clearing time out kenan. Za mu yi aiki da shi ku ga yadda za ku Cire wannan time out ɗinku da kuka sa a ciki. Na farko dai already za ka fara creating na function ko kuma ka yi aiki da function ɗin na ciki. Misali, sai na sa function, misali console.log, misali na sa "it is time". Misali function ɗina kamar na bashi suna misali ok, za ka iya sa mai kowane suna misali. Sai kawai na zo ƙasa sai na running ɗin function ɗina. Ina yin console.log, kun ga ya zama "it is time", gashi nan. Canza shi a cikin set time out. Misali sai na sa function ɗina ok sunan shi, sai na space. Misali bayan second 3 nake so. Zan ma iya sa misali kamar 300, amma shi nan da nan za ku ga an yi running, ko 100 misali yana yi, kun ga ya zo nan da nan "it is time". Amma idan na ƙara misali sai yayi second 3 misali, sai na running 1, 2, 3, kun ga "it is time" ya fito kenan. To ƙaddara misali a ce nan kamar na saka 10 second. Zan sa misali 10,000, kun ga 10 ga kuma 0 uku nan gaba. To idan nayi running, zan sa misali 10,000, kun ga 10 ga kuma 0 uku nan gaba. To idan nayi running 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kun ga ya zo kenan. Misali idan bana so a yi running ɗin wannan code ɗin, to kawai sai na zo nan ƙasa misali, sai na sa clear time out. Kuma yadda na sa shi sai na bracket, sai na haka. To shi kuma wannan clear time out ɗin ba zai aiki ba, dole sai mun yi initializing ɗin wannan set time out ɗin a cikin wani variable. Shi ake kira da time out ID ko kuma time ID. Sai na zo wannan bayan set time out ɗin, shi ba zan saka variable ko wani abu ba, sai na sa misali kamar my time. Sai na space, kar nayi confusing ɗinku, wancan sunan function ne na sa my time, wannan kuma na sa kawai gashi nan my time ne, ina initializing ɗin shi da wannan. Sai na sa equal sign, sai na space. Zan iya sa mai wani suna misali kawai na bar shi kawai kamar a my ko me ko wani abu dai, amma dai zai fi daɗi a sa my time. Ko ka sa mai sunan wata agenda da kake so, misali lokacin yin kaza misali. To amma dai na bar shi a my time. Yanzu idan nayi running ba zai mun clear ba. In aka ƙirga 10 misali kai zuwa 10, za ku ga ya fitar da abu. Kuma gashi nan ya fito. Amma yanzu kuma ina zuwa nan gurin sai na saka wannan sunan na my time ɗin nan, shine kamar time out ID kenan. Sai na sa my time. To idan nayi running, bari mu ƙirga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. To kun ga shi kenan, an riga an cire shi kenan. To nan ko da 3 second zan sa ko 1 second. Misali na sa 1 second, gashi nan. Ina yin running. Kun ga ba abin da zai zo. Da wannan za ka yi aiki sai ka yi clearing ɗin wani alarm da ka sa a wannan function ɗin na time out. Bayan set time out akwai kuma set interval. Already kamar yadda na gaya muku a baya, shi set time out wanda za ka running ɗin code once ne, shi kuma set interval shine wanda za ka running ɗin code lokaci zuwa lokaci. Already gashi nan runs code time limit interval. Don shi ma za mu ga example ɗin shi. Duka abun su iri ɗaya ne. Misali yadda za ka yi sa function name ɗin nan da yadda za ka yi clearing ɗin time out da dai duk sauransu. Ko sunan ne yake canzawa, sannan kuma shi wannan yana running ne lokaci bayan lokaci haka yake yi. Shi kuma wancan kawai once, sau ɗaya za ku ga yayi running ɗin shi. Shi ma yanzu na farko zan fara zuwa nan gurin, sai na sa set, sai na capital I, sai na interval kenan, sai na parenthesis, sai shi ma na zo nan gurin sai na creating ɗin function. Zan sa lokaci na a nan, misali 1 second. To amma nan gurin sai na gyara function ɗin. Gashi nan function, sai na sa parenthesis ɗina, sai na dawo kuma cikin curly braces na function. Misali sai na ce console.log, kamar na ce 6.
Already dai number ce na sata a cikin screen, kowanne dai za ka iya yi. To wannan idan na yi running ɗin shi, za ku ga ya fitar da 6, bayan second ɗaya sai kuma fitar da 6, haka haka zai ta yi. Yanzu idan na yi running, kun ga 6, 6, 6, 6. To shi wannan haka haka zai ta yi abin shi, ba ruwan shi, saboda ai lokaci ka sa kawai ya ta running. Already gashi nan yanzu na goge shi. To in ba na goge shi ba, abin da ba zai tsaya ba. Kuma yawanci an fi aiki da wajen clear interval a irin wannan, saboda shi ne za ku ga wanda yake ta running ba ƙaƙƙautawa kenan. To in ka samu misali clear time out ko kuma clear interval na wannan, to sai ga ya dakatar ma da running ɗin code ɗinka wannan lokacin insha Allah. Already yanzu zan iya yin shi kuma da suna, sai na saka function. Misali nan na dawo kamar na sa mai my function console.log, misali kawai na sa "it is time". Da example ɗin shi iri ɗaya ne da wancan. Sai na zo nan ƙasa, sai na saka set interval. Shi ma idan na sa my function, sai na sa misali kamar duk bayan second 3 sai a fitar da "it is time", ko kuma za ka iya sa my alarm ko wani abu dai haka da sauransu. Duk iri ɗaya ne da wancan, bambancin su kawai shi wannan time ne zai rinƙa running, shi kuma wancan sau ɗaya ne. Yanzu idan na yi running, oh, na ma manta ashe ban ma sa sakannin ba, kawai sai na sa 3, sai na sa 1, 2, 3. To sai bayan second 3 zai mun running yanzu. Kun ga 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, haka haka duk bayan second 3 zai rinƙa running kenan wannan insha Allah. Yanzu ina so sai kawai na cire shi. Na cire shi kenan. Sai kuma with parameter, misali nan gurin sa param 1, sai ne space param 2, za ka iya sa, ko kuma na sa kamar num 2. Sai na zo cikin nan sai na sa param 1, misali na sa plus num 3, already num 3 ma ashe na sa. Misali idan na yi running, set interval, na ce my function, misali duk bayan second 2, 1, 2, 3. Kada ku manta cewa sai kun sa wannan thousand ɗin, saboda idan ka bar shi a tsurar 2 ko 200 misali, sai running danna nan. Idan na yi running, zai bamu irin not a number ɗin nan. Kun ga 9 1 2 9 1 2 9 1 2, haka zai tai mana. Amma yanzu sai na fara goge shi, bari na commenting ɗin shi. To abin da zan yi nan gurin, sai na zo sai na ba su value kamar dai wancan, sai na space, sai na sa kamar param 1 ta zama kamar 70, sai na space, sai na sa kamar 8, kuma zai zama 78. Amma sai na cire wannan commenting ɗin, sai na running, zai bamu 78 da bayan second 2, kuma 78, yanzu zai kuma 78, 78, haka da zai ta. Idan zan wannan, sai na kuma commenting, zan iya sa string, misali number, sai na running, sai bamu number 8. Number 8 ga ta nan bayan second 2, number 8. Already nan gurin zan iya sa second 10, gashi nan 10 second. Na yi running, kun ga already na yi commenting ɗin shi. To yanzu nan idan bana so a yi running ɗin wannan kafin second 10 nan, to sai na sa clear time out. Yanzu bari na fara running ɗin shi, sai na running. Idan na ƙirga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Number 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Number 8, kun gani, haka za ka yi ta yi. To idan baka son wannan, sai ka zo nan ƙasa misali, sai kawai ka sa clear interval. Shi wancan time out ne, amma shi kuma wannan sai ka ce interval. Sai ka wannan. To yanzu ko ka yi running ba zai ba, shi ma sai ka zo irin wancan, sai ka saka mai misali ID kenan. Sai na sa kamar my alarm, sai ne space. Kuma nan duk bayan second 10, gashi nan yayi wajen second 50 kenan, kusan minti 1. To nan gurin ko da na yi running ba zai ba.
Sai na dawo nan, za ku ga bayan sakan 10 kawai zai zo ya bani wannan ɗina. Sai na saka yanzu ID ɗin kenan a ciki. Kun ga ya kuma dawo min da ita. Sai na zo nan gurin na saka my alarm. To yanzu idan na yi running, to idan muka ƙirga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kun gani, already ya yi clearing ɗin shi kenan. Duk da interval ne, amma ka riga ka cire shi. To wannan shine yadda ake aiki da su gabaki ɗaya.
To masha Allah, daga nan ne muka zo ƙarshen wannan lesson ɗin. Ga duk mai son ƙarin bayani ko kuma joining ɗinmu a classes, sai ya tuntuɓe mu akan wannan lambobin. Bisalam.